Alaikum warahmatullah. Wato ni kaina abun ne yana bani mamaki ta yadda nake tsayawa wajen yin wa'annan abubuwan, saboda ka san wallahi yawanci mutum in ya zo kawai in dai na cire mai burjin shi, misalin yana date of birth ko bai da shi ma, kawai in muka yi ɗaya biyu da shi kawai shi kenan. In bai da shi bai da shi, kamar date of birth, in yana da shi ya kawo. Amma na rasa ya aka yi wannan, wallahi nake mai ta ƙoƙari, ikon Allah. Yanzu ka ga bari za mu yi amfani da wannan application ɗin Hijira Calendar, Hijiri Calendar ɗin nan. Idan muka buɗe application ɗin, kaga yanzu muna 2025 January. A wannan kuma Arabic kuma muna Rajab, gashi nan inda nake zagayewa muna Rajab kwanan shi 17, January kuma kwanan shi 16. A Turanci, a Larabci muna Rajab, a Turanci muna January. To yanzu za mu koma baya 1994 ta hanyar taɓa wannan abun wannan. To za mu koma yanzu muna 2022, 21, gashi muna ragewa, mun dawo 2000, yanzu mun zo 1994. To mun zo 1994. Abin da za ka lura a nan shine kaga wannan cikin wannan abubuwan, wannan lambobin, a ƙasan wa'annan lambobin in ka lura za ka ga ga wani ɗan rubutu nan an rubuta sha ga tara, nan kuma an rubuta Raj. Kaga to shine Almuharram, Safar, Rabiu Awwal, Rabiu Sani, Jumada Awwal, Jumada Sani, duk zan ma bayanin shi. Yanzu wannan Sha'aban ne, shine sha ɗin nan. To ya za a yi mu je, tun daga shi aka muna 1994, ya za a yi mu gane burjin Jauza a ina yake? Kuma shin akwai burjin Jauza a 1994? To idan akwai shi, a ina yake? Za mu nemi Rabiu Awwal ɗinka. Idan muka nemi Rabiu Awwal ɗinka, sai mu ga ya daidai yake da wane wata kuma a boko. Ka fahimta? Yanzu kaga muna January, a nan muna January, a nan kuma muna Sha'aban. Wa'annan wata na ƙasa-ƙasa su ne na Larabcin. Yanzu muna Sha'aban, Ramadan, Shawwal, Zulqa'ida, Zulhajji, Almuharram, Safar, Rabiu Awwal. Yanzu za mu nemo Rabiu Awwal ɗinka ta hanyar taɓa wannan abun. Wannan ɗazu na saman nan muka taɓa, yanzu na ƙasa. To yanzu muna January, February, shi kuma Ramadan, March, Shawwal, April, Zulqa'ida, May, Zulhajji, June, Almuharram. Ka sani shi kuma burjin Jauza yana a wannan ne tsakanin May da June. Ina zuwa, bari in nuna ma. Duba da kyau ka gani. Kaga burjin da kake magana a kan shi yana farawa daga May 21 zuwa June 20. Idan kuma kai kana idan January, idan har Rabiu Awwal aka haife ka, to ga burjin ka nan. Wannan shine wannan. Saboda kaga August ko August 23 yake kamawa. To bari ka ga mu je kan application ɗin. Ka gan shi nan 1994. Kaga yanzu muna Almuharram, ga yanzu ga Safar, ga Rabiu Awwal. Rabiu Awwal watan uku kace an haife ka ko? Kaga ga Rabiu Awwal nan, ka gan shi nan. To kai kuma a watan Bature kuma August ne. Kaga ba abin da ya haɗa August da Jauza, ka tabbatar haka? Ko dai wannan ɗin date of birth da ka bayar ba daidai ba ne, saboda ai lissafi ne. In ka san yadda za a yi ka lissafa duka lokacin, za ka lissafa ka gane burjinka. Ko na Larabci aka gaya ma, in dai an faɗi shekarar na Bature, to an gama. To kaga in dai har wannan Rabiu Awwal aka haife ka, to August ne. August kuma ka gan shi nan, kaga August nan, ka gan shi, burjin Sumbula ne, Azra. Ina fata ka gane. Shi kuma wannan burjin Faturabi ne.
To, a ina ne za mu samu Jauza'un nan? Yana May 21 zuwa June 20. Shi kuma a wane wata ne na Larabci? Duk zan ma bayani, za ka gani. Shi kuma idan muna so, ina muka ce? Muka ce yana May 21 zuwa June 20. Mu dawo May. Ga May. Ka gani? To, ga May ya fara daga nan. Ina 20 yake? Kaga? 21 muka ce, afuwa, ya fara daga nan. Daga nan wajen ya fara. Yake tafiya yake ya wuce nan, ya wuce nan, ya wuce nan. Ya zo June, ya shigo June. Har zuwa 20 ko? Har zuwa nan. Kaga kenan za mu ce idan har kana ikirarin cewa kai wurjinka Jauza'a ne, to ba a Zulƙida aka ba, a wannan ba, a watan Maulidi aka haife ka ba, a Almuharram ne. Ka je ka tambayo. Almuharram aka haife ka, ba Rabiu Awwal ba. Idan a Almuharram aka haife ka, lalle tabbas burjinka Jauza'a ne. Idan kuma ba a Almuharram ba ne, to wallahi ba burjinka ba Jauza'a ba ne. In dai 1994 ko kuma Rabiu Awwal, a tsakanin biyun nan ka nemo, ko Rabiu Awwal ko Almuharram. In Almuharram aka haife ka, to burjinka Jauza'a ne. Idan a wannan ne kuma watan Maulidi ne, wato Rabiu Awwal, to burjinka wannan ne. Ai idan Almuharram aka haife ka watan ɗaya, to Jauza'a ne. Idan kuma a Rabiu Awwal ne, watan uku, to burjinka Sumbula ne. To har yanzu abin da nake so ka fahimta shine, ka san da cewa burjin Sumbula da Jauza'a kaukabinsu ɗaya ne? Abin da za ka fara fahimta tukunna, duk ɗabi'un da Jauza'u ya ɗauka, Sumbula zai ɗauka, saboda kaukabinsu ɗaya ne, Uɗarida. Zan nuna maka ka gani.